Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jihar Kebbi dai ta yi babban rashi bayan sanar da rasuwar Mai Martaba Sarkin Zuru da ke jihar Arewa maso yamma a Najeriya. Sarkin Zuru Janar Muhammad Sani Sami, tsohon gwamnan soja na Bauchi, ya riga mu gidan gaskiya. Marigayi ya shiga aikin soja ne a shekara ta 1962, ya yi horo a Najeriya da ƙasashen waje kafin a naɗa shi gwamnan Bauchi bayan juyin mulki. Sarkin Zuru Mai Martaba Janar Muhammad Sani ya rasu yana da shekara 81 a duniya. Wani majiyar fada ya tabbatarwa Tribune cewa tsohon gwamnan soja na Bauchi ya rasu a jiya Asabar a wani asibiti da ke London. Sannan an haife shi a Zuru, marigayin ya shiga rundunar soji a ranar 10 ga watan Disamba shekara ta 1962, inda ya samu horo a gida da waje. Sarkin Zuru ya zama gwamnan soja na Bauchi bayan juyin mulkin 31 ga watan Disamba shekara ta 1883, wanda ya kawo marigayi Janar Muhammadu Buhari kan karagar mulki. Ya riƙe muƙamin gwamnan Bauchi har zuwa watan Agusta shekara ta 1985, lokacin da Janar Ibrahim Babangida ya kifar da gwamnatin ta Janar Muhammadu Buhari ya karɓi iko. Sannan rahoton Vanguard ya ce ya samu sanarwar daga kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin sarauta na jihar Kebbi, Abubakar Dutsen Mari. Sannan Dutsen Mari ya bayyana cewa marigayi Sarkin Zuru ya rasu a asibitin London bayan gajeriyar rashin lafiya. Sannan ya ce marigayin ya rasu ya bar mata har guda huɗu tare da 'ya'ya bakwai a duniya, inda ya yi masu addu'ar samun rahama. Sannan Dutsen Mari ya ce muna baƙin cikin sanar da rasuwar Sarkin Zuru, shugaba jarumi mai kishin al'umma. Gwamnatin jihar ta miƙa ta'aziyya ga iyalan marigayin, masarautar Zuru da ɗaukacin jama'ar Kebbi, tare da addu'ar Allah ya ba iyalansa haƙurin jure rashi. Kwamishinan ya ƙara da cewa za a sanar da shirye-shiryen jana'iza nan gaba yayin da gwamnatin Kebbi ke cikin jimami.